Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Cikin gajiya da shirme na ya ce min muje. Fita muka yi bayan ya kwashe komai muka bar asibitin. Ba dai an sallame mu ba. Na tambaye shi ina tsalle da juyi. Girgiza kai yayi sannan ya ce min kuma ki tambaye su. Ina ba buƙata, ina farin cikin nan na fito daga jahannama ka sake maida ni, ai yau kwanan gidanmu ya kama ni. Tsaki yayi tare da yin gaba abinsa. Da gudu na sha gabansa ina dariya, na buɗe baki zan yi magana sai gani na ya watsar da ni. Wani irin fusgo ne yayi, na faɗa ƙirjinsa, jikina yana rawa. Da gudu motar ta wuce. "Are you okay?" Ya tambaye ni. Yana masa kai nayi, ya janye ni daga jikinsa yana kallon yadda jikina yake rawa. Kwashe kayan yayi yana kallo na. Ya ce, "Kin tuna abin da ya faru ko?" A razane na kalle shi. Na ce, "Ni kam ka kai ni gida." Ya ce, "To zan kai ki." Ya faɗa bayan ya tsare abin hawa. Ina shiga motar na fashe da kuka. Na ce, "Ina son ka kai ni gida." Bai ce mun komai ba har muka isa airport ba mu huta ba. Muka bar ƙasar. Ban san ina ne za a kai mu ba, amma baki ɗaya bakina ya mutu. Saka biyayya kunnensa yana mai limshe idanunsa. Bayan awa 5 muka sauka a garin da ban san ko ina ba ne. Muna fitowa daga jirgi na shaƙi wata iska mai masifar sanyi. Har cikin ƙashin jikina nake jin iskar. Ganin ina rawar sanyi yasa ya cire sweater coat ɗinsa ya saka min. Sai a lokacin ne na lura da ai iya mu ne a cikin jirgin. Tura baki na ce masa, "Ina ka kawo ni?" Kallo na yayi kafin ya ci gaba da tafiyarsa. Muna shiga cikin airport ɗin na ga wasu ƙartun maza nan suka shiga gaida shi. Sai bin sa nake yi ina kallon airport ɗin, yana gaba suna take masa baya har zuwa waje. Motar da ya shiga ya buɗe min na shiga ina cewa, "Nan China ka kawo ni ne?" Ya ce, "A'a, sayar da kanki na zo yi, idan aka yanke sai a cire min bakinki saboda ya cika magana." Wani kallon rainin hankali na yi masa na ce masa, "Tab, ba zan yarda ba." Share ni kawai yayi. Kallon sannan na ɗauke glass ɗin na ce masa, "Gaskiya garin ku akwai daɗi sai dai sanyi," na faɗa ina kallon sa. Taɓe baki yayi har muka isa wani estate. Kallon unguwar na yi, shi kuma ya rufe glass ɗin motar sannan ya ce min, "Na lura bakinki bai da barki, don haka ki kama bakinki, idan kika saki baki sai na zane ki domin nan gidanmu ne." Na ce, "To idan aka yi abin magana wallahi sai na yi," na faɗa ƙasa ƙasa. Murɗe min kunne na yayi yana faɗin, "Idan baki iya bakinki ba za ki sha wahala a hannuna," ya faɗa min lokacin da muka fito daga motar. Na ce, "Allah sai ya saka min." Babbar mace ce ta iso wurinmu tana gaishe shi. Ya ce mata, "Ga baƙuwa, ki wuce da ita cikin gidan, ga nan zan duba kaka ne." Ta ce, "To yallaɓai," ta nuna min hanya. Bin bayansa nai da idanu sannan na bi bayanta har cikin katon falon da yake gidan. "Limshin, ina Oppa?" suka tambaya baki ɗaya. "Yana can wurin babban mai gida," ta ba su amsa. "Wannan fa?" suka tambaye ta. Tare suka zo. "Barka da zuwa Robi, zo nan da wata na. Duk wanda zai kare Gonyu kamar rayuwa ta ya kare. Zo nan kin ji?" Na jima da kewar mahaifiya don haka na isa gare ta. Rungume ni tai tana cewa, "Mun gode da sake taimakon matar Farsal da cikinta da kika yi." Murmushi na nace mata, "Is my pleasure." Ta ce, "Allah ya yi miki albarka." Na ce, "Amin." A can waje kuwa kallon kakansa yayi tare da cewa, "Gani nan na zo." "Yauwa, sannu kaji, wannan lokacin ana neman ɗan takara ne, na ce bari na yi maka magana." Zama ya yi tare da zuba ruwa a kofi ya kurɓa sannan ya ce wa kakan nasa, "Ga Pakyun, me zan yi kuma? Can ma ana buƙata ta, shi ma jikanka ne, zai iya yin abin da ba zan iya ba. Sannan kuma zai kasance jinin ƙasar mutanen Busan, ba za su guje shi ba. Ni kuwa da yawa za su ƙalubalanci mahaifina ba ɗan ƙasar ba ne, ka fahimta?" Murmushi ya yi sannan ya ce masa, "Ka gama magana, je ka, zan yi magana da kawunka, shi zan wakilta ba ɗansa ba. Na gode kaka." Sannan ya ce, "Ka samo yarinyar?" "Eh, na samo wacce ta taimaka min da na yi hatsari, amma waccan ta Paris ɗin ban same ta ba." Ya ce, "Ka yi haƙuri za ka same ta kaji." "To kaka," ya faɗa tare da miƙewa ya nufi cikin gida. Yana shiga ya samu ana ta haba-haba da ni, taɓe baki yayi yana faɗi a ransa, "Kuna ta damun kanku akan magananniya." Sai da ya zauna suka gaisa, ni kuma na koma kamar mutuniyar kirki, sai wani sun koyar da kaina nake irin babu ruwa na ɗin nan. Da wata uwar harara ya wurga min sannan ya ce wa matar, "Ummi ta koma ko?" "Eh, ka shiga ciki ka huta. Ita ma Nana kai ta ɗakin baƙi ta huta sai ta zo ta ci abinci." Kallon sa nayi na ɗaga masa gira, ɗauke kai yayi yana kallon ta kusa da shi. Take ba shi labarin cewa, "Oppa, baka tambayi Mimu ba, tana school."
Kallo na yayi tare da harara na har muka kusan kulewa, na juyo na yi masa gwalo. Ya ce, "Mahaukaciya." Na ce, "Me?" Ya ce, "A'a, bari na huta." Tun daga nan ban kuma jin ɗuriyarsa ba sai dare. Shi ma gani na yi da wata black beauty budurwa suke hira. Zan iya cewa ita ce take hirar, shi kam hankalinsa na kan abincin da yake ci. Ina zuwa tebul ɗin na zauna a kujerar da yake kallonsa. Ɗago kai yayi zai yi magana, na kashe masa ido ɗaya. Ƙafa na ɗora akan gwiwarsa ina ɗaga masa gira. Ƙwarewa yayi. Da sauri na tashi daga kan kujerar na shiga shafa bayansa. Ƙura min ido yayi, duk da sun bashi ruwa, amma na ji daɗin abin da nake masa. Na ce, "Sorry," na faɗa ina riƙe kunne na. Wacce ke zaune ta ce, "A ina ka samu mahaukaciya haka?" Ya ce, "A garin mahaukaciya." Kallonta na yi sannan na ce mata, "Yar mai kyau, na zata baki iya Hausa bane sai yaran nan." Kallonsa ta yi ta taɓe baki, ya ce mata, "Ai ta baki amsa, me kuma na kallo na?" Kallon mamansa na yi na ce mata, "Mama, abincin nan yayi daɗi, Allah ya riƙo da hannunki." Ta ce, "Amin Rebecca." Miƙewa na na fito waje ina kallon yadda sararin samaniya ta yi kyau. A can cikin gida kuwa musu na ya ɓarke in take cewa, "Ban gane ba, kana nufin ma'aikaciyarka ce ka ɗauko ta har nan?" Oppa, wallahi babu zancen ma'aikaciyarka, sai dai masoyiyarka. Wuce ta yayi tare da nufo inda nake. Na kalle shi yana zuwa dab da ni ya kama kunne na ya murɗa. Ya ce, "Za ki sake? Wai ma shekarunki nawa ne?" Cikin yarfar da hannu na ce masa, 16 da watanni 6. "Shi ne kike min abu kamar wacce ta san kan bariki? Idan kika koma sai na zane ki, ja'ira mara jin magana." Nan ya sake min kunne, sai na bari ya juya zai tafi na yanka a guje na ɗane bayansa ina cewa, "Wayyo Allah, ni ma dai na rama." Na rufe masa idanu kamar zai yi hauka, haka na manne masa. Ita kuwa tana kallon mu ta kasa yarda ma'aikaciyarsa ce, kila dai ko 'yan raino ce, domin abin ya fi kama da rainon yarinya yake yi. Fusgoni ya yi har sai da ƙashin hannuna ya yi ƙara, na ƙura masa ido saboda zafi da raɗin da ya ziyarce ni, amma ban yi ihu ba, wani abu na daban nake hangowa a cikin idanuwansa. A hankali ya saki hannuna sakamakon ƙwallar da ya zubo daga cikin idanuwan nawa. Ya goge min tare da riko ɗaya hannun nawa, muka tafi parking lot, da kansa ya ja motar har wani babban asibiti aka duba hannun. Ji yake yi kamar ya cire ciwon ya mai da shi jikinsa. "Sannu, da zafi ko?" Gyaɗa masa kai na yi ina wani irin tsiyayar da ƙwallar da za ta kuma gigita shi. Ai kuwa kamar abin da yake son gani kenan. Sai gashi yana rikicewa har yana gaya musu su yi a hankali kar su je min ciwo. Ni kuwa daɗi na na yi ta yin shagwaɓa yana ƙara barkice min, ana taɓa hannun babu wani zafi sai na fasa ihu kamar zan faɗi. Ya ce, "Ku yi mata a hankali mana, ba ku san tana jin zafi ba ne? Sannu kin ji, ba zan kuma ji miki ciwo ba kin ji?" Ga abin dariya ga takaici. Haka na yi ta bashi wahala har aka gama, ya je ya biya kuɗin, yana gamawa ya zo ya riƙe hannuna. Ai kuwa na goce, na ce, "Allah ba zan tafi ba sai ka ɗauke ni." Haka ya ɗauke ni har wurin motar sannan ya saka ni a ciki. Ko da muka isa gida hankalin su Umma ya tashi. "Ya Bilal, wai ma'aikaciyar ka ce ko kuwa 'yan reno aka baka?" Ni kuwa kuka nake ina faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo hannuna, na shiga uku, wayyo barci, wayyo takaici." Na faɗa ina rusa masa kuka. Dan dole ya wuce da ni ɗakin Umma, ta ce masa, "Kai ta ɗaki na kaji." Haka ya wuce da ni ɗakin nata. Kai, na sha tarairaya domin kamar ta mai da ciwon jikinta haka take ta yi min hidima. Da yake ita ce ban wani narke ba har na yi bacci. Bilal ne ya ce, "Wash Umma, ni ma barci zan yi, ta yi nata saura nawa." Hararsa Umma ta yi da cewa, "Fita ka bani wuri." Bayan fitarsa ne ta ɗauki wayar ta fita. Waya ta yi da faɗin, "Atika ya zo da yarinyar da ta taimaka masa da matar Faisal. Sai dai bana tunanin komai yadda ya ruɗe a kanta, ina tsoron kar wani abu ya faru da yarinyar nan. Don dole za su bibiyi rayuwarta." Ta ce, "Kar ki damu, sai dai ya kike ganin shi da ita sun dace?" Ummi ta faɗa hakan. "Idan na ce miki wani abu gaskiya na yi ƙarya, sai dai ita ɗin zinariya ce a cikin tagulla domin ta sanya shi yin abubuwan da sauran mata ba su samu ba." Kashe wayar ta yi ta koma cikin ɗakinta. Washe gari kawunsa da matarsa ne suka shigo. Kai, na ga ƙauna. Kallo na matar ta yi cikin harshen Turanci ta ce min, "Rebecca ko ke Chris ce?" Gyaɗa mata kai na yi, a zuciyata na ce, "Ikon Allah, yaushe rabona da naje church?" Jana ta yi ta kai ni ɗakin ‘yarta, ta nuna min wani hoton auren su, wani abu ta ɗauko ta miƙa min. In ji yarinya ta ce min duk yarinyar da Gonyu ya zo da mace dan Allah na bata wannan. Karɓa na yi ina kallon abun, na ce, "Na gode sosai." Ta ce, "Ki ɗauka ke ma ‘yar mu ce, da na ganki sai na ji ina da ƙwarin gwiwar da na rasa."
Sai na ji kamar ‘yata tana raye. Ki kula da shi kin ji, domin shi ta fara kira na da Umma. Hawaye ne ya zubo min, ta bani tausayi sosai. Haka na fito har zuwa waje tana biye da ni, sai jana take yi. Bayan na koma cikin gida, ina shiga na samu baya falo. Aiko na wuce ɗakin da aka sauke ni. Na je na ajiye kayan, sannan na wuce neman sa. A can wajen gidan na same shi a wani falo mai ɗauke da wasu kujeru kamar ɗakin taro. Yana zaune ɗauke da wani glass cup amma zubin mug. Ruwan juice ne a ciki. Na shiga na bubbuga ƙofar, ina kallon sa ina hura iskar bakina, na ce, "Na shigo?" Ya ce, "Ki koma," ya faɗa bayan ya janye idanuwansa a kaina. Kamar ba zan shiga ba sai na shiga, kuma na ja kujera na zauna ina kallon sa. Na ce, "Na zo mu yi magana ne." Ya ce, "Hmm." Na ce, "Ɗazu na shiga wurin maman Hana, na ga hotonku, amma ta fi ka kyau sosai." A ransa ya ce, "Trouble maker." Tashi na na koma inda yake tsaye, ni ma na tsaya kamar yadda ya tsaya. Na ce, "Ka san me?" Ya ce, "Ina zan san me tunda ba akuya ba ne ni." Na ce, "To shikenan, ai ka san mu ko?" Banza ya yi min. Na kuma ce masa, "Wow." Ya ce, "Zan miki duka fa." Na ce, "Wai kai a duniya akwai wanda ka raina kuwa bayan ni? Komai sai ka ce zaka dake ni, to gani nan maza ka dake ni." Na faɗa ina muskutawa kusa da shi. Ya ce, "Zan miki duka wallahi." Haɗe rai nai ina hararar gefe. Sai ƙananan maganganu nake yi yana ji na, amma bai da lokaci na. Ya jima yana nazari, amma saboda fitina irin tawa da rigima sai saka shi magana nake yi kamar wata ƙaramar yarinya. Kallo na yayi lokacin da na ɗauki jitsinsa zan sha, a daidai lokacin ne kuma aka kira shi a waya. Shi kansa bai san ƙudurina ba, ina ɗauka na kafa kaina sai da na shanye tas. Shi ko yana can yana waya. Juyowa na yi na ga yana rarrabe min gida biyu. Sake kallonsa na yi lokacin da na je na faɗin, "Banza, ka gaya min reno kuka bani, dama haka take addabar rayuwarka? Muna dawowa zan sallame ta, na gaji wallahi." Rigijib ya ji ƙara a bayansa, juyawa ya tare da cewa, "Na shiga uku, ta shanye, me fa?" "Soju mana, uban me kake yi da giya?" "Ina ɗakin walima ne na tuna da Hana, shi ne na zo da shi, ba wai don zan sha ba." "Sai ka san yadda za ka yi da 'yar mutane, don ka san ta sha kuma ta bugu. Hala babu sirki ma a cikinsa, kawai zallarsa ne." Ya ce, "Ai kamar ka sani." Haka ya ɗago ni. Sannan ya kwantar da ni a saman tebur ɗin hall ɗin. Ya jima a wurin zaune tun hantsi har ƙarfe 3 saura. Sannan na farka ina kalle-kalle. Ina tashi amai ya taso min, sai na amayar da shi tas. Kallo na yayi tare girgiza kai ya ce min, "Ƙazamar banza." Shafa ciki na na yi na ce masa, "Kai ka ji wurin kuwa?" Fita yayi abinsa, annabi bayansa ina tambayarsa, "Wai hala zaman gadi na kai, lallai kana da kirki. Gaya min me kake so na maka dan na biya ka da kirkinka?" Juyawa yayi da kyau sannan ya ce min, "Ki ja bakin ki ki shiru duk yadda kace Mr. Tall." Buge min baki yayi cikin takaici yana mai min mugun kallo. "Haƙuri," na faɗa ina kallon hannuna. Cikin gidan muka nufa, kallon mu mahaifiyarsa ta yi tare da cewa, "Na damu da ban gan ku ba. Auta muna can bayan gidan can. Na ga Mr. G kamshi yana kwalbewa shine." Buge min baki yayi, na ce, "Wayyo Allah na." Na riƙe bakin nawa. Ba na son cin zali. "Ka saka yarinya a gaba da mugunta, maza je ki huta kin ji." Da sauri na wuce, sai da na juya sannan na yi masa gwalo. Sai da muka yi kwanaki 3 kullum sai na takale shi da tsokana ko magana. Tun yana murɗe min kunne yana buge min baki har ya haƙura. Sai dai yar Black Beauty ɗin nan ce take ɗan jin haushi na sama sama. Yau tun safar tashi na ji labarin yayi tafiya, na ji babu daɗi sosai. Ai ko ba komai ya gaya min zai yi tafiya, ban ce komai ba. Can yamma Umma da ƙannansa suka saka na gaba muka fita. Kaya ne irin na yayi latest aka saka na yi ta zaɓen masu mugun kyawu da sweater coat na kwalliya. Sai wurin kayan makeup na kwashi kaya na sosai, amma ban san yadda ake amfani da su ba. Dan dole na kalli kanwarsa yar autarsu na ce, "Za ki koya min yadda ake amfani da su?" Na tambaye ta. Ta ce, "Me zai hana?" Gyaɗa min kai ta yi, muka ci gaba da ɗiban kaya. Sai da muka gama na ce mata ba mu biya kuɗin ba. Ta ce, "Ai nan shagon Oppa ne." Na ce, "Kai haba, shagonsa?" Na ƙara tambayar ta ina dariya. Ta ce, "Eh mana, da gaske." Miƙawa masu aikin shagon kayan na yi, na naɗe hannun riga na. Na yi wani ƙas da hannuna na ce, "Dama na zata kuɗin Umma ne zai yi ciwo, ashe na yallaɓai ne." Kawai na shiga ɗiban kaya kamar ban san inda ke min ciwo ba. Mimi za ta yi magana Umma ta hana ta. Haka ne ta kwasar kaya na fitar hankali. Ina nishi na fitar da su tare da taimakon masu aiki. Takalma kuwa tsabar zalama har da jaka na dinga ɗiba. Sai da na zauna Umma ta ce min, "Sannu, sun ishe ki waɗannan ko kuwa za ki ƙara?" Kallon shagon na yi na ga kar na yi rashin hankali. Sai kawai na ce sun isa. Haka muka dawo gida da kaya niki-niki. Tunda na shiga gida na wuce ɗaki na da kayan, na haɗa su baki ɗaya na saka a drawer na kwanta sai barci.
Yaushe za ki dawo? Baki san ana jiran ki ba? Juyawa na yi na ga matar nan, amma 'yar nan tata ta ture ni. Haka ina ji ina gani na haƙura da zuwa wurinta. Farkawa na yi na ga garin ya yi duhu sosai. Na ce, "Oh, ashe na yi barci haka?" Na tambayi kaina. Kafin na shiga ban ɗaki na yi wanka, na sauya kaya marasa nauyi, na fito, muka ci abinci. Abin da ya faru kuwa, Alman ne aka tura su Afghanistan. Garin taimakon gaggawa 'yan yaƙin Taliban suka kai musu hari. Shine suna faɗa tsakaninsu wasu yankuna da 'yan ta'addan suke, baki ɗaya an rasa samunsa. Daga nan sojojin NATO suka tura abin headquarter ɗin New York, su kuma suka tuntuɓi Bilal. Abin tausayi, babu wanda ya sani sai shi Bilal ɗin, ko Faisal bai gaya ba. Haka ya tafi US ɗin, daga nan suka wuce Afghanistan. Duk da an nuna masa wurin da hatsarin ya faru, amma ya kafe ya dage sai ya tafi. Sun samu shiga yankin ta mota, amma bai samu damar zuwa inda Alman ɗin yake ba. Sai da ya kwana ya wuni kafin ya iso wani ƙaramin gari mai ɗan ruwa a bakin garin. A nan aka nuna masa inda jirgin ya faɗi. Shi ma dalilin da yasa aka nuna masa, ya kwana ya wuni yana sallah ne, gashi ya sake da mutanen garin. Ko da ya tambaya, sai aka nuna masa wurin da ke ɗauke da an ta'addan. Aka ce, "Yaro, kar ka shiga wurin nan, idan ka shiga kashe ka za su yi." Ya ce, "To ya zan yi? Ƙanina ne a hannunsu. Zan ci gaba da ganinsa a hannunsu ne? Zan tafi ko da zan mutu." Wayarsa ya ciro a hankali ya kira Umma. Sai da suka yi magana da kowa kafin ya ce mata, "Ina yar ƙiriniyarki? Umma, ki kula da ita, idan ban dawo ba ki saka Faisal ya riƙe ta da amana." A yau da zai shiga hatsari ne ya tuno da ita, don haka ya miƙa wa sojan da suke tare, ta ce musu, "Idan na fito a raye zan karɓa da hannuna, idan kuma gawa ta ce a tabbatar an miƙa ga mahaifiyata." Yana gama faɗar haka ya tsallaka tare da nufar sansanin 'yan ta'addan. "Kai, ina za ka shiga?" suka tambaye shi. Ya ce, "Na zo ɗaukar ƙanina ne da yake hannunku, baka da hankali ne?" Sosa gashinsa ya yi da yatsansa kafin ya ce masa, "Yanzu zan tabbatar maka." Ya shiga nufar cikin sansanin. "Kai mahaukacin ina ne? Zan harbe ka wallahi. Idan kana tantama to ka harba mana." Haka suka yi masa barazana, amma baki ɗaya ya da su har ya tsallaka cikin su. Jama'ar gari sai da suka razana, domin wannan shine karan farko da aka taɓa samun haka. Yana shiga kuwa suka zagaye shi, suka shiga dukansa kamar Allah ya aiko su. Sun dake shi sosai, inda suka tambaye shi, "Me ka zo yi?" Ya ce, "Ƙanina za ku bani, yana hannunku." Gabaki ɗaya bashi wahala suka yi ta yi har sai da ya suma. Ya farka, suka watsar da shi a filin wurin. Yana farkawa ya koma miƙewa. A cikin tantin kuwa kallonsa Iman ɗinsu ya yi, ya ce musu, "Idan ƙaninsa ne ya zo ɗauka ba zai sare ba, sai mun bashi, idan kuma wani abu ne kawai ku kashe shi." To Iman, haka suka fito aka ci gaba da bashi wahala. Sun matuƙar wahalar da shi har sai da ya fara aman jini kafin suka ƙyale shi. Ganin yadda ya faɗi suka ja shi har wani ɗaki suna watsa shi. Sai da ya kwana ya wuni sannan suka fito da shi. "Za ka tafi ko ba za ka tafi ba?" Ya ce, "Babu inda za ni sai da ƙanina. Ku kawo min shi." Suka ji muryar Iman ɗinsu. Shiga da shi cikin ɗakin suka yi. Yana tsaye suka daki kafarsa ta baya sai da ya durƙusa. Wata katuwar wuƙa Iman ɗin ya ɗauka ya ce musu, "Ku kawo min wuta." Suka amsa da to. Duk jikin shi ya ɓaci da jini. Wutar aka kawo, ya saka wukar a saman wutar, sai da ya ja ya ce, "Ku cire masa riga. Ya sunan ƙanin naka?" Ya san ko bai gaya masa ba babu fashi za su azabtar da shi ne. Don haka ya ce masa, "Alman Abdulhadi Shema, sojan ƙasar Amurka." Ya ce, "Amma ka san ba ma ga maciji da Amerika ko? Shine kuna musulmai kuka tura yaran ku wurinsu?" Ya ce, "Wannan tsakaninku ne, don ba kwa shiri bai zama dole mu ma mu riƙe haka ba. Karatun soja ya tafi can. Waye kai?" Ya ce, "Bilal Ahmad Abbas Jikamshi." Ya ce, "Wow, kai kaɗai da suna haka? Duba min background ɗin shi mu ji daga ina ya fito." Tar sai ga information na Bilal. "Haba, shi yasa kake da taurin kai? Ashe akwai ruwan marasa imani a jikinka, to bar kawai mu kashe babunka." Ya ce, "Idan haka ne na yarda, amma ƙani na fa? Don Allah ka sake shi tafi Iman, na yarda da kai kuma na san kai musulmin gaskiya ne. Ba kana wannan al'amarin ba ne don kanka. Halin rayuwar da aka jefa ku ne, ka taimaka wa ɗan uwana ya isa gida, mahaifiyarmu tana fama da asma wallahi." Ɗaukar wukar yayi da ya ɗauki zafi, ya shiga yankan fatar jikin Bilal da shi. Wani irin ihu yake yi mai cike da tashin hankali kafin ya faɗi a some. Ruwan sanyi suka watsa masa, ya kuma farkawa, ya ci gaba da yankar fatarsa yana rubuta sunan Alman. Sai da suka rubuta masa sunan Alman a ƙirji sannan suka juyar da shi suka rubuta sunansa a bayansa. Iman ya ce, "Ku kai shi ɗakin duhu, idan ya rayu nan da kwanaki 3 zai tafi da ƙaninsa, amma ku sake tambayarsa shin me ya zo yi." Zunzurutun azaba ta yi azaba. Sai da suka saka masa ruwa a jikinsa sannan ya buɗe idanuwansa da suke gani dishi-dishi. "Me ka zo yi?" Ya ce, "Ƙanina na zo tafiya da shi, ‘yan uwantaka da daɗi, to kawai ku bashi ya tafi da shi."
Ni ko a ɓangare na, tunda na ji suna cikin tashin hankali na kasa barci. Ko na saka haƙarƙari na zan buɗe idanuwa na da sauri, don hakan na sauya kaya, na rufe kaina, na nufi wani church da yake gaba da mu. Tunda na shiga na tafi har gaban inda gunkin Jesus Christ yake, na saka wani irin kuka ina shishshikar ya taimake ni. Yana da uwa, yana da ƙanne, yana da gobe mai kyau. Yesu Christ ya cancanci ya rayu. Mamansa tana kuka, 'yan uwansa suna kuka. Ina roƙon da a bar shi ya rayu mana. Haka na ci gaba da kuka na, ina fatan roƙon da nake ya karɓu. Haka dai muka kwana babu labarinsa. Next day ma haka, sai ɗan ban tashin hankali. Ban taɓa sanin na shaƙu da shi ba sai a yanzu da wannan abin ya faru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.